Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Mai girma shugaban kwamitin dattawa, muƙaddashin shugaban wannan tahiya, sakataranta da kuma sauran shugabanni da suke a nan na ɓangarora guda biyu, 'yan uwa waɗanda suka zo daga Gumi, Bukkuyum, Anka, Mafara, Bakura, Maradun da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fara da gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya so ya raya mu kuma ya kawo mu inda muke a yau, kamar yadda ni alƙawanta a cikin watan Ramadan cewa in Allah ya yarda, da yake lokaci yana karatowa, an zo shan ruwa kuma ana so a saurari da gare ni makoma ta alƙiblar siyasar mu inda za mu fuskanta zaɓen shekara 2023. Ne alƙawarta muku in Allah ya yarda tattaunawa tana nan matakai daban-daban, kuma insha Allahu idan muka koma bayan sallah za mu yi taruka Abuja, kuma zan dawo nan gida a irin wannan tarukan domin a ji ina muka fuskanta. To muna yi ma Allah godiya a matsayin mu na muna musulmi, kuma Allah bai jarraba kowa sai wanda a mumini. Mun sani cewa mu al'ummar wannan mun samu jarrabawa ta ɓangaren mu, wanda mun san tun da Allah ya yi wannan abu muka aminta da cewa hukuncin Ubangiji, domin ba mai iya wannan in ba Ubangiji ba. Kuma muka tawakkali da abin da Allah ya yi mana, kuma Allah cikin sonsa da yardarsa ya ci gaba da ba mu mahita har zuwa inda muke a yau. A lokacin da cikin azumi ina faɗa muku cewa mu je mu roƙi Ubangiji ya aza mu ga inda a daidai, inda zai zama da alkhairi gare mu, ga al'ummar mu da jihar mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Ba mu da zaɓi. A lokacin da muka koma mun sha tattaunawa daban-daban da neman mahita daban-daban, kamar yadda kuka ji a wasu kafafen watsa labarai da sauran abubuwa. An neme mu kamar yadda ruwa suke neman kwari. Sannan kamar yadda na ce masauran shugabanni, ni ba zai yi gare ni ba huskokin da na huskance ni da wannan magana in juya kaina in masu, ba zai yi ba. Sannan ba da kaina da na yi na aminta, ba na aminta akan kaina ba, a'a, na aminta akan kaina da kanku kuma. Saboda haka a lokacin da na haɗu da kwamiti daban-daban, dattawa da sauran masu takara da abin da ya kama da wannan, na ce takardar da na samu hannu, ban samu hannu a matsayin Abdulaziz Yari ba, a'a, na sa hannu a madadin ku da ke nan da waɗanda suke gida. Kuma kamar yadda yake yan aka shugabantar da kowane irin mumini ko musulmi a cikin shugabancin al'umma, to kamar yadda yake a cikin magana ingantatta, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shugaban yana gani ne da ganin ubangijinsa.
Kuma yana saurare da sauraron Ubangijinsa. Idan an maida al'amari ga Allah, Allah ba zai bari a yi tuntube ko a yi tara lafiya ba. Na sani, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, abin da rai ke so ba wannan bane, abin da zuciya ke so ba wannan bane, abin da zuciya ke sha'awa ba wannan bane, amma kuma wannan shine zaɓin Ubangiji. To wanne ne za mu zaɓa? Saboda haka muna godiya a kan zaɓin da Allah ya mana, kuma ina tabbatar muku, wallahi ban sani ba kamar yadda gama shugabanni, amma ni na san Allah zai haddasa da wani al'amari wanda zai ƙara zama al'ummar na alkhairi in Allah ya yarda. Saboda haka duk waɗanda suke jin ƙaiƙayi, kuma ya kamata a ji shi ne al'adar ɗan adam, duk wanda ke jin wani ƙaiƙayi akan wannan shawara da ni yanke a madadin ku, ina ba shi haƙuri, kuma ina roƙo ku zo mu ruha mu yi wannan tafiya. Kuma yadda na ce, ba mu asasa wannan tahiya domin Abdulaziz Yari ba. A'a, ni ina ganin cewa tahiya ce ta ɗiyan ɗiya in Allah ya yarda. Kuma tsari ne wanda muka ɗauko wanda in Allah ya yarda zai kai mu natija, za a gade mu da izinin Ubangiji, kuma za a ci gaba wannan tsari a jihar Zamfara wanda zai mu zai mana kyautar da su ga Allah zai mu sha kifa mai kyau. Na yi musu bayani, na ce wannan tsarin da muka ɗauko, ina son in tabbatar masu ni babu abin da zai kuskure ni daga kasa tsayawa a cikin buƙatar al'ummar nan, ko ba zan sake su ga igiyar ruwa ba. Saboda haka duk abin da Allah ya bayar ta hannuna ko ta hannunmu, to ina tabbatar muku da cewa namu ne. Kuma tsarin da muka ɗauko da yardar Ubangiji babu wanda zai kuskure, in dai ba a samu tsayawa inda ake wato bayan ba a samu ƙari ba, da yardar Ubangiji ba za a kasa daga inda ake ba in Allah ya yarda. Saboda haka ina roƙo gare ku, ku da shugabanni a nan, ku ne turakun wannan tahiya a nan a can inda kuke. Saboda haka ina son wannan saƙon ya kai ga al'ummarmu cewa mun san an shiga matsaloli daban-daban, amma in Allah ya yarda, in Allah ya so ya yarda, wannan matsalolin za su zama tarihi da izinin Ubangiji. Za mu zauna da mai girma gwamna a kan abin da ya shahi abin da ya addabi al'ummar jihar Zamfara har da shugaban ƙasa ma, ita ce matsalar tsaro. Duk abin da za ka ba ɗan adam, ko wani iri ne rayuwa ake ba da lahiya. Yau na san mutanen mu adadin da muka yi taro bara a nan, yau babu su a cikin wannan. Saboda haka babban matsalar abin da al'ummar jihar Zamfara suka so a yanzu shine yaya za a yi a shawo kan matsalar tsaro. Wannan kuma abin da ya ƙarfafa mana ne, domin muna fama da wannan matsala ta sha'anin tsaro, sannan kuma nan gaba da wata 3, 4 mu taso da matsalar siyasa, mu yi ta dake-daken juna, bige-bigen juna da kashe-kashen juna. So ina ganin cewa ni bai kamata in ɗauki al'umma ta zuwa ga wannan layi ba. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, za mu tsaya duk wani kwamiti da ake gani game da sha'anin tsaro, mu tsaya mu kawo shawarwarin da za a ɗauka, domin an taɓa ɗaukar su kuma aka yi nasara. Saboda haka muna gani babu abin da zai sa a kasa ɗaukar su yanzu don a ci nasara in Allah ya so ya yarda. Ina ba ku tabbaci da cewa da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, wannan abin da Allah ya zaɓa mana ba za mu inda musulmi in Allah ya so. Hasali kamar yadda na ƙara cewa ni ba zan ba al'ummar da muka ɗauko ba in handing over ɗinta, wataƙila a samu abin da aka so, wataƙila ba za a samu ba, amma duk abin da zan ƙara to zai zamo taimako da ƙarin haɗin kai da ci gaba ga wannan ta in Allah ya so. Saboda haka abin da ni nake yi daban keɓance, gwamnati za ta ƙara abin da take yi haɗe a zan cewa an samu natija abin da ake so a cimma in Allah ya so ya yarda. Saboda haka ina kira gare ku ga cewa a koma gida, a ƙara ba al'umma haƙuri, a zo mu tahi tahiyar nan, ko muna gani da yardar Ubangiji in Allah ya so wannan tahiya, in Allah ya so ya yarda, Za mu ga aƙibar abin da za ta haifar da izinin Ubangiji, kuma muna da yarda ja'i ga Ubangiji tun da mun yi ne da niyya mai kyau. So Allah maɗaukakin sarki zai ga dubi niyyar mu kuma zai mana jagoranci a cikin abun da mun ka shirya za mu yi a cikin zukatan mu tsakanin mu da Allah, don ku don Allah, in Allah yarda. Saboda haka ina roƙon duka shugabannin da suke nan, bisa ga wannan jawabai da aka yi, ba zan ɗauki lokaci sosai ba saboda na san ana nesa da an zo daga wurare masu nisa domin a samu jama'a su koma gidajensu domin a kai wannan saƙon. Kuma in Allah yarda, nan gaba kaɗan za mu shirya gangami wanda zai tabbatar da cewa a jihar Zamfara mun zama abu guda, kuma za mu yi aiki na al'umma mai Allah ya so ya yarda. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi mana jagora. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kar ya bamu da dabara kanmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bamu mahita. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan jihar, garuruwa namu da jihar mu da kuma ƙasa gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wanda duk ya zo, wanda suka zo nesa da kusa, Allah shi da kowa gidansa lafiya. Ina so idan an yarda da wannan tsari, duk waɗanda suke zaune su tashi tsaye domin bayan a ga abin da aka Ina godiya ƙwarai, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya saka mana mai alheri. Kamar yadda muka tsayu akan wannan tsari, in Allah yarda za mu ci gaba da tsayuwa a cikin abin da shahi maslaha ku da kuma abin da zai kawo ci gaban ku in Allah ya so. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri kuma Allah shi ne da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin mai girma jagora kenan, wanda kuma kamun a rufe wannan zama da addu'a. To madalla, muna godiya, Professor. Akwai sanarwa ta musamman daga Honorable Sani Garba Gusau, wanda aka fi sani da suna Sani General.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma jagoran mu da sauran jama'a, don Allah a saurara, a saurara, a saurara, a saurara.